Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin sayyidil khalqi ajma'in, wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'in wa tabi'ihim bi ihsan ila yawmiddin. Bayan haka, masu kallonmu da sauraronmu a kowane guri a faɗin wannan duniya da muke, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kullu amin wa antum bi khair. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala wanda a karo na biyu kenan muke ƙoƙarin a cikin waɗannan kwanaki guda 10 na farkon watan Zulhijja, wanda a halin yanzu muna ciki na wannan shekara ta 1442, wanda ya yi daidai da 12 ga watan 7 na shekara ta 2021 miladiyya. Abinda muke so mu yi magana shine saboda kwaɗayi da fatan da muke yi, waɗannan raneku waɗanda su ne suka fi kowaɗanne raneku daraja da girma da falala da ɗaukaka da yawan samun lada da samun kusanci zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala a duk ranekun ɗan adam, a duk ranekun musulmi. Waɗannan raneku guda 10 su ne suka fi girma, kuma har da dararensu. Waɗansu suna ganin cewa, kamar yanzu Ibn Taymiyya da waɗansu malamai, cewa ranakun kawai sun fifici raneku ne banda darare. Allah subhanahu wa ta'ala ai da ya tashi rantsewa da waɗannan ranaku, ba da ranakun ya rantse ba ma, da ma darare ya rantse. Wal fajr wa layalin ashar, darare to ake fassara su kwanaki. Allah ya rantse da alfijir da kwanaki guda 10 na farkon watan Zulhijja, su ne Allah ta'ala ya kira su ayyaman ma'alumat. Wa zakurullaha fi ayyamin ma'adudat. Wannan kuma su ne ayyamun tashariki. Mu yi bayani, zikiri iri biyu ne. Akwai zikiri wanda yake ba shi da wata ƙa'ida, amma duk lafazin iri ɗaya ne. Tun daga kamawar wannan wata har ya zuwa ranar 9 ga wata, za a yi ta yin zikiri ne a kodayaushe, a kwance, a zaune, a kasuwa, a kan hanya, a gurin aiki, a gona, shago, a kanti, kana kan wani abu, kana tafiya da ƙafa. A duk halin da kake ciki ana so ka yi zikiri, kuma ka riƙa yi da kyau irin yadda za ka tunasar da waɗansu. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, wallahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamdu. Haka sahabbai suke yi. Waɗansu ma idan sun ji sai su ɗauka wani diri ne na wani abu, ba dirin mutane ba, saboda ɗaukar masallaci da yake da zikiri da sauran gurare. To, saboda haka abin da muke so yau mu yi bayani kamar yadda aka gani a topic, a unwani, shine baka samu tafiya aikin hajji ba, kuma aikin hajji a waɗannan ranaku ake guda 10 a wannan wata, musamman daga ranar Tarwiya 8 ga wata har ya zuwa ƙarshen ayyamu tashrik, kwana 13 na wannan wata, a shi ake yin aikin hajji. To muna so mu kawo Hujjoji da komai akan cewar kana nan a inda kake a Najeriya ko a ina kake, ko ma a cikin ƙasar Makkan take, tunda yake aikin hajjin ma na bana da ba duk zazzaɓa ake, amma ƙasar ba wai mutan ƙasar ne ga baki ɗaya ba. Za a samu wani wanda yake a zaune ma a Arfa ɗin nan, gidajen girgiransa yake, ko a Mina ko a Muzdalifa ko a Maka, amma kuma baya da cikin waɗanda aka yadda su yi aikin hajji. So da a inda duk kake a faɗin duniyan nan, in baka samu damar zuwa aikin hajji ba, ko saboda rashin lafiya ko saboda wata larura, a waɗannan ranakun guda 10, in baka bari sun tafi a banza ba, kai ikilasi da kyakkyawan niyya, ka nemi kusanci da Allah subhanahu wa ta'ala da dukkan irin abin da ya kasance aiki ne kyakkyawa, al'amalu salih, to insha Allahu Allah ta'ala zai baka lada kwatankwacin wanda ya baiwa masu aikin hajji da masu ziyara ta manzo sallallahu alaihi wasallam. Wannan kuma falala ce ta Allah, yutiha man yasha, yana bai wanda ya ga dama. Akwai uzurruka waɗanda suka hana mutane zuwa aikin hajji na musamman, waɗanda suka samo asali tun daga shekara ta 2019 har ya zuwa zancen nan da nake a yanzu, ba su samu damar tafiya ba, kuma sannan suna da kowane irin dalili, sun ma biya kuɗin aikin hajjin waɗansunsu. Kenan wani za a iya cewa sun wajen tun shekara 3 sun biya kuɗin aikin hajji cikakke, amma gashi banan ma ba su samu damar tafiya ba. 2020 ba su samu damar tafiya ba. 2021 ba su samu damar tafiya ba. Shine wannan shekara da muke ciki. Akwai waɗanda kuma a'a, ba su yan bayan ba, amma ba su da iko ne, tunda Allah ce marasa ilai sabila. Rashin ikon nan ko rashin guzuri ko rashin lafiya ko wasu daga cikin waɗansu uzurruka. Wannan dama irin su dama dindindin a kowace shekara tun da aka fari duniya, saboda aikin hajji wai ba sai da musulunci ma ya zo. Amma idan muka koma tun san da Allah subhanahu wata'ala ya ce walillahi alallahi alan nasi hajjul bait ko hijjul bait, tun daga wannan lokacin Allah ta'ala ya ce wanda yake da iko ya je aikin hajji, wanda ba shi da iko ba zai je ba. In yi kyakkyawan niyya sai Allah ya ba shi ladan masu aikin hajji ɗin. Tun wancan lokacin ƙila ko irin wannan uzurin da ake da shi yanzu a duniya saboda larurar wani yaƙi da ake akan hanyar, rashin tsaro, rashin aminci da sauran uzurruka. Wannan ce ma ta saka duk wanda zai yi niyyar aikin hajji ko zai ɗauki niyyar aikin umra daga miƙati, daga Muzdalifa ne, daga Zati Ƙarn ne, daga Juhfa ne, daga ina ne dai in za ka ɗauka Yalamlam, kamar yadda ake kamar a cikin littafi na babi na aikin hajji. Za ka ce ne ka yi niyyar aikin hajji ko ka yi aikin umra, kuma hilli ko halli haisu habasani mutum. Na ɗauki wannan aikin hajji ne, ba zan ware ba har sai sanda wani uzuri ya hana ni. Ko a can ɗin ma uzuri yana iya hana ka. To saboda haka mu gane cewa wannan aya, walillahi al nasi Hijjul baiti man istata ilaihi sabila. Ita ce Allah ta'ala ya farlantawa musulmi aikin hajji. Saboda haka addinin musulunci rukuni ne guda biyar: akwai tauhidi, akwai sallah, akwai azumi, akwai zakka, sannan akwai hajji. Annabi sallallahu alaihi wasallama, ayar Qur'ani ne wata ce wa man kafara, wanda ya ƙi zuwa yana da wadata, to Allah da bai fa inna Allah ganiyun anil alamin, Allah ba ruwansa da wai neman wata ƙaruwa ga abin da bayansa suke aikatawa. Duk abin da za su aikata sai dai su yi amfani su, in na amfani ne, in na cuta ce su kaɗai ya cuce su. Amma shi Allah ba abin da zai ƙare shi a cikin darajarsa, ba abin kuma da zai rage shi. Saboda haka ya ce wanda bai yi aikin hajji to kamar ya kafircewa ni'ima. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ce duk wanda yake da iko bai je aikin hajji ba, Allah ta'ala bai damu ba, ko ya mutu ba Yahude ko ya mutu ba Nasare, duk ran da kwande, duk ja haɗe, dukkan wajja ce. Ziyara kuma ta Annabi sallallahu alaihi wasallam ita ma ta zo a cikin Alƙur'ani. Walau annahum iz zalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahum ar-rasulu lawajadullaha tawwabar rahima. Da za a ce musulmi waɗanda suke da buƙata ta tuba, waɗanda suke neman gafarar Allah, su taso daga inda suke, daga kusa ne ko daga nesa ne, su zo gurinka ya Rasulallah, su nemi gafarar Allah, kai kuma tunda sun zo, kai ma ka nema musu gafara. Wanda ya cika waɗannan sharuɗan guda uku, ya taso ya zo daga inda yake, kuma ya nemi gafarar Allah subhanahu wa ta'ala, kuma kai ma ka nema mar gafara, uku kenan, la wallahi wajadullah, sun samu Allah subhanahu wa ta'ala gafurar rahima, mai gafara ne mai yawan rahama, sai ya gafarta musu. Ballantana a ce annabi ma'asumi. Bayin Allah ma akwai waɗanda idan suka yi addu'a Allah baya mayarwa. Sa'ad bin Abi Waqas, duk sanda ya ce Allah yi kaza ko kar kaza, a take Allah yake amsawa. Sahabi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam, imani da annabin ne sallallahu alaihi wasallam shine ya bashi wannan matsayi. Malamai sun yi bayani akan cewa zuwa tasowa ka zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama ba yana nufin sai a san da yake a raye kawai ba, har bayan wafatinsa. Hadisin Utubi, wanda fassarar wannan aya da wannan kissa wacce zan kawo akwai ta a cikin tafsiri na Ibn Kasir, tafsirul Qurtubi, tafsirul Khazin da sauran littattafai na tafsiri. Bayan wafatin manzo sallallahu alaihi wasallama da kwana uku, sai ga wani balaraban ƙauye ya zo zai ziyarci annabin sallallahu alaihi wasallama, ya ɗauka yana nan da ransa, sai aka ce a yau kwana uku. Ya tafi kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya ɗebi ƙasar ya zuba a kansa, ya ce ya Rasulullah, na ji Allah subhanahu wata'ala yana cewa da sun zo gurinka suka nemi gafara, kai ma ka nema musu gafara, to da sun samu Allah mai gafara ne mai rahama. Saboda haka yanzu na zo da zunubi da laifuffuka da bukatu, na so ka gafarta mini, na so ka biya min bukatu. Ya yan koke-kokensa, sannan ya ƙara da waɗansu baitoci guda biyu suna nan yanzu a rubuce a ƙofar ƙabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar wannan ce ƙofar Ga wannan ɗan al'amudi, ga wannan nan kuma ga ƙofar ko, to a jikin wannan gashi nan a rubuce ɓaro-ɓaro, saboda kai ma idan kan zo an ce mustahabbi ne, idan ka zo ka karanta wannan aya, ka karanta wa'annan baitocin da wannan balaraban ƙauye ya faɗa. Abin da yake a rubuce: ya man dufinat bilqa'i a'zamuhu wa tsaba min ɗibihin al'amu wal akamu, nafsi fida'un liqabarin anta sakinuhu, fihi al-afafu wa fihi al-judu wal karamu. Yana cewa raina, zuciyata, nafsi fida'un, sun zama fansa ya Rasulullahi gare ka a liƙabarin anta sakinuhu. Wato zan iya karewa na ba da raina fansa ga ƙabarin da kake cikinsa yanzu, saboda ƙabarin me a cikinsa? Fihil afafu, kamewa da kamala da kunya da kawaici da sanin ya kamata, wal judu, da karamci da kyauta da alkhairi, wal karam, da kuma girmama duk wani abu wanda ya shafi Allah subhanahu wa ta'ala, halittarsa ce, ayyukan da ya yi umarni ne ko hanin da ya yi hani ne. To ba to saboda haka fihil afafu wa fihil judu wal karam, nafsi fida'un liqabrin anta sakinuhu. Ko kuma baitin farko, nafsi ko ya man dufinat bilqa'i azamuhu, ya wanda aka binne ƙasusuwan jikinsa, jijiyoyinsa da fatun da komai da komai, ma'ana dai aka binne shi bilqa'i a gunda ya kasance wato tsandauri ne aka binne azamuhu. Amma wa ɗaba min ɗibihinna al'amu wal akamu, al'amu jeji kwarruka, wal akamu da inda ya haɗu kurmi, da gunda yake fako da gunda yake mai yalwa, duk ɗaba ya yi ƙanshi, ya yi daɗi, ya samu falala, ya samu daraja, ya samu ɗaukaka. Saboda me? Saboda ƙanshin waɗannan ƙasusuwan naka da aka binne a ciki, saboda ƙanshin ƙabarin, saboda ƙanshin darajarka. Saboda idan an ce ɗaba, alhairai iri-iri na abubuwan da mutane suke na ciniki, na abubuwan da suke yi na addini, na abubuwan da suke yi na noma, na abubuwan da suke yi tun daga nan har zuwa saman bakwai, daga nan har zuwa ƙasan bakwai, duk haske ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Daga nan gun kuma ya gama duniya, kudu da arewa, gabar da yamma. To saboda haka nafsi fida'un liƙabarin anta sakinuhu, raina fansa ne ga kabarin da ya kasance kake cikinsa. Saboda da fihil afafu fil judu wal karam, duk mun fassara wannan. Akwai kamewa, akwai alheri, akwai karamci, akwai girmamawa. Duk waɗannan sifofi ba a kai Annabi sallallahu alaihi wasallama ba ɗabbaƙa su, ko mala'ika ne, ko mursali ne, ko annabi ne, ko waliyi, ko wani irin salihi. Wannan balaraban ƙauye ya faɗi waɗannan baitoci wanda na gaya muku suna nan a rubuce yanzu haka, kana iya a wayarka cikin sakan ɗaya, sakan biyu za ka iya ganin wannan ƙofar ta Annabi, za ka iya ganin wa'yannan baitocin daga hannun damar, kamar irin da jikin ƙarfen ƙyauren Aka rubuta la ilaha illallahu Muhammadu Sadiqul Amin. La ilaha illallah, wanda wani zikiri ne wanda idan kana yinsa kullum kafa 100, Allah ta'ala zai riƙa kwararo maka arziki kamar ruwan sama. Ko la ilaha illallah malikul amin mubin Muhammadu Sadiqul Wa'adul Amin yana nan. Da ka fara rubuta za ga intanet Google ta ƙarasa maka. Saboda haka da kuma hadisi wanda wannan aya ita ta nuna. To abin da muke so a nan, in an fahimci wannan balaraba ƙauye da ya faɗi wannan ya samu biyan bukatarsa yi a take kuwa. Akwai wani sahabi yana kwance a gurin hakan nan, shi ya riƙe wannan kisar da ko tafsirin Ibn Kafir a suratul Nisa'i. Saboda haka sai bacci ya ɗauki wannan sayyidina Utub. Sai ga Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa da shi, maza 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 kada suke wannan balaraban ƙauye ya kare nisa, ka gaya masa an gafarta masa. Wata ruwayar kuma tana cewa sai ya ji an yi magana a kabarin an ce an gafarta maka, sallallahu alaihi wasallam. Saboda ka da nassin Qur'ani ya nuna cewar sai an je an ziyarce shi za a samu wannan falalar. To amma kana garinku a yanzu uzuri ya hana ka, ko cutar kuranta ko wata ta cuta daban. Hajjin nan shi ma ga kana garinku, kuma a yanzu tuni waɗansu ma fatun watan Shawwal. Don idan mun je Madina sai ka ji wani ya ce ai shi fatun watan Shawwal yake. Ko kuma in za mu tafi umra irin ta abin nan kafin aikin hajji, sai ka ji sai ya zama jirgin akwai 'yan aikin hajji a ciki. Wani za su yi wata 3 a can. In ka je Madina sai ka samu waɗansu sun yi wata guda a Madina, wani su yi kwana 40, sannan su tafi Makka. Kar a manta fa irin garaɓasar da ake ɗauka. Matafiyi irin abubuwan da yake ko ba aikin hajji ko ba. To saboda haka muke so a wannan lokaci da waɗanda Allah ya nufa suke aikin hajjin ko ma ba kowa wanda yake yi, kai ka yi ayyukan da zai kasance ka samu cikakken lada irin na masu aikin hajji da masu ziyarar nan ta Annabi sallallahu alaihi wasallama, da dukkan irin duk ayyukan da suka yi suka samu lada, suka samu kusanci da Allah, suka samu ɗaukaka, suka samu biyan buƙata, suka samu gafarar Allah, suka samu yayewar baƙin cikinsu, suka samu farin ciki. Ya kasance kai ma kana gida a zaune, ba fasfo, ba biza, ba tikiti, ba jirgi ko mota ko jirgin ruwa, kai ma ka samu lada irin nasu. Abin da za ka yi kawai, ba wai za ka zo ka yi riƙa kewaye wani ɗaki wai kamar kana ɗawafi ko ka zama wani ɗaki kamar na Annabi kana yin ji. A'a, zuciyarka aiko Allah ta'ala da zuciya yake ne aiki. In dai zuciyarka Ta ƙwallafa akan cewa inda kana da dama da ka je. To babu shakka Allah ta'ala kuma to zai baka cikakken lada, saboda Allah subhanahu wa ta'ala ba wai yana aiki ne da ba wai aikin da zaka yi shi Allah yake gani ba, me a zuciyarka, niyya kawai ta mafa aikin. Ka yi niyya akan cewa da ina da iko da na je aikin hajji, ladan da Allah zai baka da darajar da zai ɗaukaka maka sai tafi wanda ya tashin ye wahalar, ya tara kuɗi, ƙi wannan ya wannan, ya tafi aikin hajji, duk ya sha irin wannan wahalar da ake sha, ya je ya dawo da duk ladan da aka bashi, ladan matafi. Sai Allah sai ya baka lada fiye da nasa, saboda niyyatul mu'min khairun min amali, niyyar ita ce aiki. Saboda haka shine Ibn Qayyim da sauran masu suka ce sairul qulub, tafiya ta zuciya ta fi tafiyar jiki. Wannan shine kai yasa ga malaman tarbiyya suka mai da hankali akan tarbiyyar ruhi din, giza'ul qulub. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa a cikin jikin mutum ba akwai wata gaba guda ɗaya ba, in ta gyaru dukkan jikin ne ya gyaru, in ta ɓaci dukkan jiki ya ɓaci. Inda za ka yi sallah da dukkan gaɓoɓinka, kai azumi da dukkan gaɓoɓinka, da dukkan gaɓoɓinka, wannan gaɓar guda ɗaya zuciya idan ya kasance babu ikilasi a cikin ta, aikin banza kai. Amma idan kana so ka yi wa'annan ayyuka ɗin an baka samu damar ba, zuciyarka tana so, to sai Allah ya baka ladan fiye ma da na wanda yi. Saboda ka Allah subhanahu wataala ya kamata mu fahimce shi. Ka yi ƙoƙarin gyara tsakaninka da Allah subhanahu wataala. Da za ka shekara nawa kana saɓa wa Allah subhanahu wataala. Wani yana in aka zama salihi wanda ya kasance ma'asumi ne ma baya saɓa wa Allah, idan ya ce ya rab, Allah zai ce labbaika ya abdi, amsawarka. Sai kuma jira me za ka ce yi maka. In wani salihi ne daban ba irinsu ba, wanda baya yin zunubi amma kai akai kuma baya dawama akai, ini ce ya rab, sai Allah ya ce amsawarka ya ba wani. In mai zunubi wanda ya yi manyan-manyan zunubai da ƙananan su, baya wani kulawa da irin abubuwan da yake, wato dai gaba ɗaya ya akasa abin da Allah ya hana shi yake, abin da ya ce ba zai ba. Ranar da Allah ta'ala ya nufe da kare kwai ce ya rab, ya ubangijina, Allah ta'ala zai ce labbaika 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 ya abdi, har sau uku. Saboda haka Allah ta'ala ya ce ya ayyuhallazina amanu la taqnatu ya ibadi wa qul li ibadi inna fi zalika la'ayatan liqaumin yu'minun. La taqnatu min rahmatillah, bayina kar ku yanke ƙauna da rahamar Allah da rahamati duk gaba ɗaya, da masu saɓan da marasa saɓan shi ibadi. Mu gane akwai ibadi, su ne bayi waɗanda ya kasance suke da ikilasi a zuciyarsu. Abidi dukkanin bayi waɗanda ya kasance su kuma waɗannan ba masu ɗa'a ba ne ga Allah, su ne ake da lafazin abid. Amma ibad wa ibadur rahman, ai kaga ibadu aka ce, bayin Allah kenan na gaske. To la taqnatu min rahmat, kar ku yanki ƙauna da rahamar Allah subhanahu wataala duk abin da kuke yi. Inna la yaghfiru dhunuba jami'an, Allah yana gafarta zunubai gaba ɗaya. Allah ya gafarta sarki Kano Dr. Ado Bayero lokacin da ya zo saukar karatu a nan, ya saya wa makaranta Gurin zaman ta yanzu take na dindindin yanzu. Shi mai girma walin Kano yana ƙoƙarin ya ce ko 100,000 ko wani abu, shi kuma gidan miliyan 2.5. Sarki yana zama da kanku yake ta gaba ɗaya, gaba ɗaya. To mutum ma yayi wannan, balantana Allah subhanahu wa ta'ala, wani zunubi gaba ɗaya. Allah ta'ala yana gafara gaba ɗaya, da manyan da ƙananan da daɗaɗɗun da sababbi da na kuskure da na ganganci da wanda yake tsakaninka da kai da shi da wanda yake tsakaninka da bayin Allah. Ya ce da za ka zo da zunubi cikin sama da ƙasa, ka nemi na gafarta maka, kace ka tuba, to sai in gafarta maka gaba ɗaya, wala ubali, ban damu ba. Allah ta'ala ya faɗi waɗansu bayan da ya gama magana kan ibadur rahman, ya faɗi waɗanda cewa wallazina la yaqtuluna nafsan allati harrama illa bil haqqi, wallazina, waɗanda ya kasance ba sa yin shirka, wala yaqtuluna nafsan allati illa bil haqq, wala yazunun, ay la yad'una ma Allah ilahan akar, shine shirka. Ba sa bauta wani tare da Allah, ko su bauta wani Allah daban. Wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama illa bil haqqi wala yazunun, ba sa zina. Wani manya-manyan laifi guda uku da Allah ta'ala ya ambace su a suratul Furqan dan ya riskar da su da wa'ancan ibadur rahman. Wa man yaf'al zalika, wanda ya aikata wa'annan gaba ɗaya ko wanda daga ciki, yalqa asama, ya gamu da ladama da zunubai, yudha'af lahu al'azab yawm al-qiyamah, a ranar tashin kiyama kuma a ninninka masa azaba, wa ya khalut, ya dawwama a cikin wannan azaba, fihi ko fihi muhana, a wulakanci. Allah shi to illa man taba, amma wanda ya tuba, wa amana wa amila amalan saliha, ya tuba, ya yi imani, ya aikata aiki, ya tsarkake zuciyarsa, to sai Allah ya canza wa'insu, sai a canza yawan zunuban su koma lada, ko a canza dukkan ayyukansa munanan waɗancan da ya yi, ya koma kuma yana yin kyawawa. Waman taba, wanda ya tuba, amila salihan, fa inni yatubu ila mataba, Allah zai gafarta masa kowaye, ko shedan a yanzu ya ce ya rabu na tuba, wallahi tallahi Allah subhanahu wa ta'ala gafarta masa. Jami'an ya ce, kuma ba sai mutane ba, da mutum da aljan da mala'ika. Ibadi ai ya ce, mutane bayansa ne, mala'iku bayansa ne, aljanu bayansa ne. To saboda haka idan ya zama cewa Allah subhanahu wa ta'ala haka yake, to wannan gara basa gata. Muna cikin wa'annan ranaku guda wa'anda su ne suka fi kowanne ranaku, dararen su ya fi kowane dare, har ma daren Lailatul Qadari. To saboda haka menene hujjar ma'ana? Allah subhanahu wa ta'ala a suratul Tauba aya ta 120 yana cewa ma kana li ahli madinati an yatakhallafu wa man hawlahu min al-a'rabi an yatakhallafu an rasulillahi wa la yarghabu bi anfusihim an nafsi dhalika bi annahum la yusibuhum zama'un wala nasabun Wala makamasatin fi sabilillahi wala yad'una mawdi'an yagizul kuffara wala yanalu min aduwwihim nailan illa kutiba lahum bihi amalun salih. Inna Allaha la yudhi'u ajra muhsinin. Allah subhanahu wata'ala ya ce bai kamata ba mutanen Madina, wato Larabawa na ƙauye waɗanda suke Madina da waɗanda suke kewayen Madina, bai kamata ba ya kasance Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fita yaƙi, yana can yana fama, yana fama da ƙishirwa, yana fama da yunwa, yana fama da abokan gaba, yana fama da kowace irin firgita da rana da zafi da wane, ga ya bar gida, ga gajiya, su kuma su zauna a gida tare da iyalansu suna jin daɗi. Bai kamata su yi wannan ba. Duk inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga, lalle lalle ne in dai har mumine ne kasance sun shiga wannan gurin. Wala yargabu bi anfusihim an nafsi, kar su ce za su rabu da Annabi sallallahu alaihi wasallam, su suna jin daɗi, shi kuma yana shan wahala da shi da muminai na ƙwarai. Saboda mai Allah ta'ala ya faɗi wannan, zalika bi anna, wai ba wai in sun tafin aikin banza ba ne, ƙaruwarsu ne ta duniya da lahira. Abin da saboda la yusibuhum zama'un, kishirwa ba za ta same su ba, ko yunwa, wala nasabun, ko wata gajiya, ko wata wahala, zafin rana, faɗawa kwazazzabu, ko sanyi, ko taka kaya da sauran abubuwa dai. Wala makamasa, ko jin yunwa a cikin tafiyarwa da yaƙi na ɗaukar kalmar Allah ta'ala fi sabila. Wala ya ɗauna mauɗan ya gizul kufara, ba wani guri da za su taka wanda suke razana, suke barazana, suke tsorata, suke fusata kafirai. Wala yanalu min aduwwin nailan, ba za su samu wani abin ƙi wanda za su yi wa abokan gabansu ba, kashewa ce, rauni ne, galaba da su ne. Illa kutuba lahum bihi amalun salih, sai Allah ta'ala ya rubuta musu cewa sun yi aiki kyakkyawa, sai ya rubuta musu a matsayin aiki kyakkyawa as-salih, wanda Allah ta'ala kuma manzo sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a hadisai ingantattu cewa Allah ta'ala ya fi so a yi masa aiki kyakkyawa salihi a wa'yannan kwanaki guda 10 fiye da dukkan kwanaki na duniya gabaki ɗaya. Za mu zo mu sami ranar Arfa, duk tafi wa'yannan su kuma. To ga amalin salih. Saboda yanzu inna Allah la yudhi'u ajral muhsinin, Allah ta'ala baya sarayar da aikin muhsinai. To kun ji wannan? To wannan Allah ta'ala ya saukar da wannan aya lokacin da tana aiki ne a kowane ma lokaci. Aka tafi yaƙin Tabuka, yaƙin da shi ya fi kowane yaƙi girma, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi alfahari da shi, yaƙin da ya fi wahala, ga gajin rana, ga ƙarancin abin hawa saboda musulmi sun yawa, ga uzurai iri-iri iri na wannan, kuma ga nisa, kuma ga waɗanda za a tunkara a duk duniya a sannan wata imbaratoriya ce Empire ce ta Romawa wacce ita ce tafi girma ga baki ɗaya a duniya, kamar yadda za a ce Amurka a yanzu. Ita za su je su fuskanta. Saboda haka da dama munafukai ba su tafi ba. Wa'yansu kuma wanda suka kasance salihan ne, suna so su tafi, amma ko ba abin hawan, ko ba su da lafiya da sauran uzurruka, ba samu damar zuwa ba, amma zuciyarsu tana tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa da suka fita. Shi lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake dawowa daga wannan jihadi na Tabuka, shine sai aka samu hadisai suna dama, amma dai guda biyu ko na ce uku wanda Bukhari ya rawaito. Ɗaya hadisin Jabir bin Abdullahi, ɗaya hadisin Anas bin Malik, wanda hadisin shi wato Jabir ɗan Abdullahi yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, inna bil madinati rijalan ma sirtum masiran wala qata'atun wadiyan illa kanu ma'akum. A Madina akwai waɗansu mutane, duk tafiyar da kuka yi, duk tsawonta, duk gajartarta, duk kwaro kwari, duk kwazazzabo, duk tudu, duk kwari da kuka faɗa kuka shiga, duk wata gwagwarmaya da kuka yi, sai sun zama a tare da ku suke. Alhalin kuma mun basu a Madina. Duba fa, yan uwa musulmi, dukkan wahalan nan ta yaƙin Tabuka, waɗanda ba samu damar zuwa Tabuka ba, musulmi na gari, Allah ta'ala ya rubuta su kaman tare suke da Annabi. Duk wahalar da suka sha, Annabi da sahabansa kaman da su aka yi, kuma duk ladan da aka ba su, su ma haka za a ɗauka a ba su ba tare da an tauye na waɗancan ba. Saboda haka ne Muslim a ruwaya sai ce share kukun fil ajari, kuma sun yi tarayya da ku a lada. Ji falalar Allah. Niyyar su ta su je ba samu damar zuwa ba, shi ne yasa duk wahalar da aka sha kamar su ne da su aka sha, kuma duk ladan da aka samu na yaƙin, ladan yunwar, ladan faɗawa ku zazzabo, ladan tsoron abokan gaba, ladan yin galaba da komai, duk gabaki ɗaya Allah ta'ala zai ba su cikakke. Shi ku hadisin na Anas bin Malik yana cewa lokacin da muka dawo daga yaƙin Tabuka tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai ya ce, inna aqwaman kalafana bil madina ma salakana shi'iban wala wadiyan illa wahum ma'ana. Wancan hadisi na Jabi ce mana ahumul maradu, abin da yasa ba sa tare da mu cuta ce, ba su da lafiya. Kamar yadda yanzu cuta ta hana, cutar corona ta hana mutane waɗanda suke da iko ɗin aikin hajji a duk faɗin duniya shekara 2 a jere.
Gashi lafazin cuta ya fito. Saboda haka mu riƙe wannan littafi, mu riƙe wannan addini, mu riƙe wannan Ubangiji, mu riƙe wannan annabi. Wannan kuma hadisi na Anas ce mana ahumul uzuru, uzuri ne ya hana su. Saboda haka uzuri ya haɗe hadda cutar, hadda abin da ba cuta ba ne, hadda rashin guzuri, hadda rashin samun biza, hadda rashin duk wani abu wanda zai kasance zai hana mutum tafi aikin haji. Kila wani ma guzurin da zai bari ne ya bar iyalansa babu, ko yana da an bashi da uzuri dai ya hana, ba wai ƙi ba. Duk wanda uzuri ya hana shi zuwa aikin haji yana so ya zo, tun daga farkon da aka farlanta aikin hajji har tashin alkiyama, Allah subhanahu wata'ala sai ya ba shi cikakken ladan aikin hajji da cikakken ziyara wacce muka faɗa ta Annabi sallallahu alaihi wasallama, da dukkan ladan da masu aikin hajji da ziyara suke yi na salatin Annabi ne, na azakaru ne, na jifa ne, na abin da sha kwanan abin nan Mina ne, na Muzdalifa ne, kwanan Muzdalifa ne, na abin da ya shafi hadaya ne, na abin da ya shafi ɗawafi, na abin da ya shafi sa'ayi ne, na abin da ya shafi talbiya, na abin da ya shafi duk waɗansu irin ayyuka wanda mai aikin hajji zai yi, ladan tafiya. Dama addu'o'i guda uku ne ko huɗu waɗanda Allah ta'ala yake karɓa babu kwandishin, ciki hadda addu'ar matafiyi. In dai kai matafiyi ne, to shi kenan ka cika dukkanin sharɗan da Allah zai karɓi addu'arka, musamman tafiya ta ɗa'a. Tafiyar aikin hajji ce, tafiyar ziyara za ka yi, ka yi wajen abokinka ko wajen ‘yan uwanka, tafiya za ka yi, makaranta za ka tafi, gona za ka tafi, kasuwa za ka tafi, kamar irin kasuwa da ake je a ciwo kasuwa a wani gwada. In kai addu'a, wannan addu'ar karɓiya. Ya kamata mutane su riƙa amfani duk halin da kake, Allah ta'ala a cikin rahamarsa ya ajiye maka abin da za ka yi ka samu biyan buƙata. Amma mutane sun gafala, duk lokacin sai a lalata su a danne-dannen waya da kwamfuta, shiga Google, ina ne ina ne, kuma sannan ba wani abu da ake gani ko ka ki ko ka sai abin da za ka saba wa Allah, ko da idanka ko da kunnenka ko a zuciyar ko wani abu irin wayannan. Duk abin da za ka yi da motsinka da shuruɗinka dai a dunkule ibada ce, aiki ne kyakkyawa. Saboda ka dukkanin abin da matafiyi, in dai matafiyin ta ɗa'a ne ya roƙi Allah subhanahu wataala, Allah karɓa zai. Duk wahalar da mai aikin hajji daga ranar da ya fara tara kuɗin aikin hajji har san da ya biya, har san da ya yi ta zirga-zirga hukumar azai, duk wannan wahalar layin shiga jirgi da duk wahalar da za ka sha tun daga gida, ka sha wahala a Jidda, ka sha wahala da mota, ka sha wahala fita tattar ranar tarbiyya, ranar Arfa, ranar duk waɗannan wahalhalun da aje a dawo, a zo a yi ɗawafil ifar, a zo a yi ɗawafil wada'i, a zo a yi ɗawafil ƙudum, ɗawafi iri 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 iri, ɗawafi na taɗawa'a za ka yi, ka taho ka yi niyya, ka yi raka'a biyu, ladan wanka da ka yi, ka ɗauki niyya daga Muzdalifa, daga ina ne ka taho kana talbiya, da ka shigo Ka'aba, kana shigowa daga inda ka ga Ka'aba ka ɗaga hannu ka roƙa, in kai addu'a wannan karɓaɓɓiya ce. Duk wanda ya kasance yake da niyya ke bai je aikin hajji ba, to Allah ta'ala duk sai ya bashi wa'annan ladan kamalallu wa'anda ma suka fi na wanda ya tafi aikin hajji ɗin. Wani hadisin yana nuna cewa wanda ya kasance matafi, iza kana al-abdu musafiran aw maridan, in ka kasance matafiyi ne kai ko baka da lafiya, to Allah sai ya rubuta maka Ayyukan da kake a sanda kake zaman gida da kuma ayyukan da kake sanda kake da lafiya, ya baka ladansa cikakke. Ina ruwansa? Haka Allah yake. Ya kamata mu fahimci Allah a haka. Kar ka ji tsoron komai in ban da saɓa wa Allah, in ban da zunubinka. Kar ka nemi komai gurin kowa illa wajen Allah subhanahu wata'ala. La takhaf illa zambak. Kar ka ji tsoron kowa. Wannan hadisi na manzo sallallahu alaihi wasallam inganta. Kar ka ji tsoron komai sai zunubinka. Wala tarju illa rabbak. Kar ka kaunaci komai gurin kowa sai a wajen Allah subhanahu wataala. In ka zauna haka, sai dai kawai kai ta ganin abubuwa suna yiwa, suna yiwa, ba sauran ƙara. Na nemi buƙata guri kaza, na nemi kaza ya cije, na yi kaza, yau shekara kaza ke nake neman kaza, yau shekara kaza nake neman buƙata gurin wane, nake neman Allah ya tausasa mu wane, nake neman kaza, nake neman kaza. Duk ba wannan, ba sauran wannan. Matasa suna ƙara da rashin neman, a'a, rashin samun aiki, rashin samun makaranta, rashin samun gida, rashin samun mata, ko a yi auren ya zo ya wargaje, rashin samun haihuwa, rashin samun wata sana'a kwakwara, rashin samun ƙulla wani business a ƙulla ya cije, baƙin ciki, sauran jama'a gaba ɗaya, jin tsoro na abokan gaba iri-iri, waɗanda ka sani da waɗanda baka sani ba. A duniya yanzu babu wani guri da za ka je ka tsaya ka ce nan na tsira, musamman a irin ƙasashen nan namu na musulmi. Duk halin da kake ciki, bacci kake, a tsaye kake, a gida kake, a hanya kake, a jirgi kake, a ƙasa kake, a ruwa kake, a sama kake, a kan bishiya kake, a ina kake, a yau ba wani guri da za ka ce yau na shiga, yau nan kan, saboda nan gida ne na shugaba gaba ɗaya na ƙasa, ko shugaba na jiha, ko shugaban ƙaramar hukuma, ko shugaban gari, ko shugaban ƙauye ko unguwa, ko don kana babban ma'aikaci, ko don kana malami, ko don kana basarake, ko don kana yaro, ko don kana babba, ko don kana mace, ko don kana na binni, ko don kana na ƙauye, ko wai don kai salihi ne, ko don kai fajiri ne, ko kai kana addinin musulunci ko baka addinin musulunci, ko kana duk a inda kake baka tsira ba. Allah ta'ala ya ce daman zai jarabe wala dan nabulan bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfus wath thamarat. Duk a cikin wannan muke. Amma wa bashir sabiri, Allah ta ya ce waɗanda za su yi haƙuri su yadda wannan daga Allah yake, su nemi warwarewar waɗannan abubuwa daga Allah, to ba baƙin ciki ai za su yi ba, sai su yi farin ciki. Wa bashir sabiri su ne wanda duk wani abu ya same su sukan ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Duk gaba ɗaya da mu da abin da ya same mu, da wanda zai zo nan gaba, da wanda aka yi a baya, da wanda yake a yanzu, duk gabaki ɗaya daga Allah yake. Duk wanda iya da wannan sai Allah ya buɗe hannun ce alhamdulillah. Ulaika alayhim salawatun, yanzu kuma kun zama bayina nagari, ni zan taya muku ma salati, ni zan taya muku sallah, ni zan taya muku rahama. Ulaika salawatun min rabbihim. Allah ta'ala shi ya san irin wannan salawatu. Salati ne, sallah ne, addu'a ce, wani abu ne gingime mai alheri wanda ya mafi rahamar. Don ku da ya faɗe ya fara faɗarsa saboda girmansa, sai kuma ce wa rahama da kuma rahama. Kullum Ficikon da kowa yake tun daga mala'iku har zuwa kan annabawa da manzanni da mursalai, kulle annabawa da salihan bayi, abinda da mumine da musulmi abinda suke nema ga su zama shiryayyu. Shi ke ta faɗa kullum, kana ta faɗa ihdinas siratal mustaqim, ihdinas wajen su 17 da sauran yadda mutum yake faɗa a cikin salloli da ke da karanta fatiha, ihdinas siratal, Allah ka shirya da mu tafarki mu madaidaici. Baka san yadda Allah din zai shirya da baka san me yayi tafarki madaidaici ba. Sai gashi kwaram ya nuna ba ai abu ne mai sauƙi ka yi haƙuri da dukkan abin da ya ɗora maka, da dukkan abin da yake firgita ka, da dukkan abin da kake jin tsoro, da duk wahalar abin da kake nema, da duk ƙunci da rashi da wulakanci da tozarci da baƙin ciki iri-iri da kake ciki. Ka yi haƙuri da su, kana haƙuri da su, to fa shi kenan ka samu wannan as-siratul mustaqim. Amma dan ka kwan dubu kana faɗa kana faɗa, Allah ta'ala ba da abin da ka faɗa yake aiki ba, da abin da ka ƙudurce a zuciyarka yake aiki. Shi yasa ma ladan mai haƙuri ya zama cewa Allah baya kirgawa. Innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Allah yana baiwa waɗanda suka yi haƙuri lada ba tare da ya lissafa ba. Saboda haka irin waɗannan ba, saboda haka mu gane cewa ashe ba kowanne irin bayi ko kowane mutum ɗin ne ba fa wanda idan ya kasance ɗin ya yi ayyuka a cikin wannan watanni ko kwacin waɗannan kwanaki guda 10 waɗanda ake aikin hajji a cikinsu, zai samu ladan hajjin cikakke da ladan ziyara da dukkan ayyukan da ake yi da duk wahalar da alhazai suke sha, kamar irin yadda Annabi sallallahu alaihi da shi da sahabban suke shan wahala wajen yaƙi da kwaramniya da gwagwarmaya da abokan gaba da cutoci da yunwa da ƙishirwa. Su ma aka wa'anda ba su je ba, wa'yansu bayi zaɓaɓɓu da ba su je ba, suka yi tarayya da su a cikin lada ɗin. To akwai wa'yannan bayi wa'yanda Allah ta'ala ya ambace su a dai cikin wannan suratu Tauba ɗin aya ta 92. Za a tafi yaƙi. Waɗansu na da dama da za su tafi yaƙin nan, waɗansu ba su da dama. Waɗansu Annabi sallallahu alaihi wasallama yakan kawo guzuri da abin hawa, shi kuma ya raba wa waɗansu. Masu hali sukan kawo dawaki da yawa, kawo raƙuma. Shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya raba wa waɗanda su ba su da wannan halin saboda a tafi yaƙi. To amma sai ya kasance gashi an shirya za a tafi yaƙi, duk abun hawan babu, guzurin babu, saboda musulmin sun yi yawa, masu son kuma su je yaƙin sun yawa, saboda haka an wawa babu. Saboda haka Allah ta'ala ya zano irin waɗanda ya kasance suke da uzuri za su yi tarayya da waɗanda suka tafi yaƙin alada ɗin. Ya fara da waɗanda suke da ifai ne marasa ƙarfi, ko don sun tsufa, ko don yara ne ma ƙanana, ko wani abu ya rauna nasu. Wala alal marada, ko ba su da lafiya. Waɗansu ma ƙila ba za su iya tafiya ba, guragu ne kamar yadda ya zo a cikin suratul Fatai. To saboda haka da kuma wa'anda wala allazina idza atauka, kuma hanzu babu wani laifi ga waɗanda suka zo gurinka litahmilahum, dan ka ba su abin hawa su tafi wajen yaƙin nan, Qulta la ajidu, sai wato kace da su ban samu ma ahmilukum alayhi, abin da zan dora ku akai ku tafi yaƙin nan ba. Tawallau, suka juya suna cikin baƙin ciki, hawaye yana zuba, wa ayunuhum tafidu min ad-dam'i. Yaƙi suke so suka zo wajen Annabi sallallahu alaihi, ba abin da za a ba su su hau. Suka tafi suna kuka sharab sharab hawaye, saboda mai? Saboda hazanan, saboda baƙin cikin me? Allah ya jidu ma yunfiqun, ba samu abin da za su tafiyar ba na abin hawa da guzuri ba da makami da za su yi yaƙi. To wa'annan su ne bayin Allah ɗin. Wa'annan duk inda aka shiga, duk kwazazzaban da aka shiga, duk yunwar da aka sha, duk ƙishirwar da aka sha, duk tsoron da aka ji, duk ɗauki ba daɗin da aka yi da abokan gaba, duk nasarar da aka yi da su, sai Allah ta'ala ya ba su ladan. To irin waɗannan ba waɗanda suna da lafiyar ba suka noƙe suka ƙi zuwa, ko don munafici ko saboda wani abu. Akwai wanda ba munafukan ba ne, wanda an taɓa samu babban mawaƙin nan su ne wato asalas lazina kullifu. Su wannan ba munafukai ba ne, kawai dai suna da dama ƙin zuwa kawai suka yi, da kansu ma sun faɗa. Daga baya Allah ta'ala sai ya gafarta musu wa'annan. Laqad taballahu alan nabiyyi wal ya kuma gafarta mu'minai waɗanda suka tafi yaƙin Tabuka, har ma ala salatul ladina kullifu, har ma wannan guda ukun da aka bari, waɗanda su kaɗai ne waɗanda aka bari na Allah subhanahu wata'ala, to su ma an gafarta musu. To saboda haka kenan za mu gane cewa ayyukan aikin hajji ga sunan da wahalhalun aikin hajji da dukkan irin abubuwan da ake aikin hajji da azakar da ake cewa da ake yi, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce mafificin abin da na faɗa da annabawa da suka gabace ni a ranar Arfa. Wanzu zai nuna maka ba wai ashe sai a zamanin musulunci ake yin aikin hajji ba, ake tsayuwar Arfa ba. Shine la ilaha illa wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Saboda haka insha za mu zo mu yi magana a game da wannan rana da irin azumin da ake yi insha Allah a shiri a bayani na gaba, ila ko rana ita ko kuma wata ranar kafin sannan, da mutane su zama a cikin shiri. Kuma za a ji ni yadda nakan tsara wannan rana tun ina yi da kaina, na gano ashe ba ni kaɗai ba ne, akwai cin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda suke ware wannan ranar, su ma suke tsewar Arfa a gidansu. Saboda haka an gane manufar, an gane hikimar. Saboda haka abin da kawai ake so kai shine ka raya wa'annan ranaku 10 da dukkan abin da za a ce na alkhairi ne, duk abin da za a ce aiki ne kyakkyawa, kyautata wa iyalanka, kyautata wa ‘ya'yanka, kyautata wa maƙwabta, taimakawa duk wani wanda yake da buƙata. Kuma sannan kamar yadda Allah ta ice wala yunfiquna nafaqatan, sai kamar a wani aya, ina jin wannan ma ɓangaren ba mu kawo shi ba, wannan aya ta 120 take cewa wala yunfiquna nafaqatan, a na gaba ne, a ayar gaba ne, ba za su ciyar ba nafaqa sagiratan au kabira, ko abu ne babba ko abu ƙarami, sai Allah ta'ala ya ba su lada na ahasana ma kanu abu fiye ma da abin da wato sai suka aikata. Saboda ga wannan aya ce ta 100 da 21 kenan. Saboda haka abin da za ka bayar ba wani abu ne. Kana da naira 1000 misali, sai ka ɗauki naira 20 ka biya. Da yawa. Kana da miliyan 1 sai ka ba da 10,000. Duk dai kaka kaɗan ne, to amma kuma ai saboda haka ba a damu ba, in dai za ka bayar kawai shi kenan, komai ƙanƙantarsa. In ba ka da abin da za ka bayarwa ma, idan ya kasance ba ka ɗaure fuska a sanda kake mu'amala da ganawa da musulmi ɗan uwanka, shi ma wannan za a rubuta ma lada. Ko fatan akuya ka ɗauka ka bai wani, yadda ya zo a wani ingantaccen hadisi, za a rubuta ma lada. Duk abin da ka yi, kullu ma'arufin sadaka, duk abin da za a ce kyakkyawa ne, to wannan sadaka ne, wannan kyauta ne. Ga azumi nan, ga karatun Qur'ani, ga salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ga istighfari, ga karatu irin wayanda ake a makarantu, ga azkar da za ka yi ta yi, kai ta yi, wanda muka fara buɗewa da shi. Ayyukan alheri ga sunan da yawan gaske, su za ka yi ta yi. Na filfilin dare, kar ka manta da amfani da daren ƙarshe na kowane irin, na kowane dare, wato sulusun ƙarshe na kowane dare. Wannan sallah raka'a biyu da za ka yi kawai, ka ɗaga hannu ka ce Allah yi min abu kaza, duk abin da ya dame ka a duniyan nan, in dai za ka yi sallah raka'a biyu, ka ɗaga hannunka ka ce Allah subhanahu wata'ala yi min kaza ko kar ka yi min kaza, da irin fa wannan ikhlasi, wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, Allah sai ya maka. Mu taɓa ganin wanda ya wannan Allah bai yaye masa, bai biya masa buƙatar da yake nema ba. A riƙa amfana. Addinin nawa ba na wasa ba ne. Musulmi, Allah namu ne, ya halicce mu dan shi, mu kuma ba mu da wani sai shi. Daga mun kauce muna neman wani abu a gurin wani, shi kenan, shi ba bakon zafi ba ne, sai ya ƙyale ka da wannan wani. Wanin nasa ne, abin da kake nema gurinsa nasa ne, damar tasa ce, sai in ya ga dama yi maka. Kuma har abada ba za ka samu kan da kake so ba, kuma shi kuma ka bar shi kenan. Kuma sannan a rubuta ma zunubin ma kawai ka bar Allah, ka kama kafar wani. Saboda haka wannan lokaci ya kamata mu yi amfani da wannan. In ka karanta wa'insu surori bayan Fatiha ba laifi, kamar Alam Nashra da Inna Anzalna ko Izazul ko Izaja ko Qulwala, su suka fi daraja a cikin Qur'ani. Izazul rabin Qur'ani ce. Karanta Izazul kamar ka rubuta izu, ka karanta izu 30. Sannan kuma a duk lokacin, ba wai sai lalle sulun da kai ba, kai sallah raka'a biyu, shi ma hadisi ne ingantacce, ka daga hannu ka ce Allah gafarta mu, dukkanin zunuban kai ya gafarta maka. Ashe neman gafara ba wai istighfari ne na musamman sai ka yi shi sannan Allah zai gafarta maka ba. Muna fata Allah ta'ala ya gafarta mana. Muna fata Allah ta'ala ya nufe mu da ayyuka salihai. Muna fata Allah ya nufe mu da kyautata wannan niyya, mu zama komai mu yi shi da ikhlasi, mukulisi na lahuddi. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya raba mu da yunwa da fatara da talauci. Ƙasarmu, tattalin arziki, musamman naira, ta yi ƙasa, ta yi ƙasa, ta yi ƙasa, ta yi ƙasa. Allah ka taso da ita. Allah subhanahu wata'ala, kowa a hannunka yake.
Zuciyar kowa tana tsakanin yatsotsi guda biyu na Allah subhanahu wata'ala, yana juya ta yadda ya ga dama. Shi sa annabi ke cewa Allahumma ya muqallibal qulubi sabbit qulubana ala dinik. Ba wanda ya isa ya aikata komai, da waɗanda ake ganin cewa suna aikata ba daidai ba, da wanda ake ganin cewa ai ba mulki yake daidai ko yana yi daidai kaza kaza, duk ba shi ba ne, daga Allah ne subhanahu wata'ala. Duk a koma gare shi, duk mu haɗu mu koma ga Allah subhanahu wata'ala, mu watsar da dukkan abin da ya kasance ba zai amfani mu ba. Zaman banza, kallace-kallacen wofi, matsa-matsa da danne-danne da hirar wofi, da majalisu waɗanda suke na ɓatanci ne, da neman arziki ta mummunar hanya, duk wannan mu rabu da shi. In halar ka nema, abin da ka samu a mummunar hanya shi ne dai. In mummuna ka bi, abin da ka samu shi za ka samu daidai a halar ɗin. To menene za mu yi azarbaɓi har ya kasance mu ce mu za mu yi wa kanmu, alhalin ga wanda ya ɗauki nauyin shi zai mana? Wa ma min dabbatin fil ardi illa la rizquha. Duk wanda yake yawo a bayan ƙasa, Allah ya ce ni zan bashi abinci. Sai ba zai maka ba, kuma ba zai yadda da kai ba. Allah ka warware mana duk matsalolin da muke fama da su a Najeriya. Mu daina ɗora laifin akan kowa, mu ɗora akan mu. Wannan fa shine gaskiya fa. Duk wanda ya kasance zai ɗora wani, to ya biya wannan fawar Allah kenan i bashi. In dai an fahimci abin da muke faɗa. A manta da wane da wane da wane, gaba da wani akan shine ya kaza, shine ya kaza. Tun daga ƙololuwar shugaban ƙasa, abin da ya kawo maƙocinka da matarka da ɗanka da waye. A daina ɗora kowa laifi, mu ɗora kanmu. Su ‘ya'yan a nuna musu ma kyawun tarbiyya. Saboda haka su ma Allah ya shirye su, Allah ya shirye da shugabanni, Allah subhanahu wata'ala ya shirye da duk waɗanda suke jagorori ne a wannan rayuwa ta duniya. Allah subhanahu wata'ala, muna roƙon ka ba mu ladaddakin da suke cikin wannan lokaci, ka ba mu ikon aikata ayyuka na alkhairi, ka shiryar da mu tafarki madaidaici. Allah muna roƙonka ka maimaita mana, ka sake maimaita mana. Wanda suka mutu Allah ka gafarta musu, marasa lafiya Allah ka tashi kafaɗinsu. Allah wannan damuna ka sa ta yi harshe ta albarka. Allah ka yaye mana tsada, Allah ka yaye mana tsada, Allah ka yaye mana tsoro, Allah ka yaye mana fatara, ka yaye mana cutoci ko waɗanne iri ne. Allahumma yassir lana umurana ma'a rahati qulubina wa abadana was salama wal afiya fi dinina wa dunyana, kun lana sahiban fi safarina wa khalifatan fi ahlina, wa damis ala a'da'ina wamsakahum ala makanatin fil ardi mudhi wal mujia ilaina ya arhamar rahimin. Allahumma inna abiduk, Allah inna ibad banu abid banu imak, nawasina biyadik, madin fina hukumuk, adalin fina qada'uk. Nas'aluka bi kulli ismin huwa laka sammaita bihi nafsak, aw anzaltahu fi kitabik, aw allamtahu ahadan min khalqika, aw ista'sarta fi ilmi ghaibi indak, an taj'ala al-Qur'ana al-azima rabi'a qulubina wa nur absarina wa jala'a ahzanina wa zahaba humumina wa gumumina wa qada'a jami'i hawaijina wa hifzan min jami'i a'da'ina wa shifa'an min jami'i amradina ya arhamar rahimin. Allahumma hadha ad-du'a minka al-ijaba wal jahdu minna wa alayka at-tuklan wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.